Allah al-musta'an. A mun ji tambaya ko? To idan mun zo raddi sai mu ce mutum jahili. A cewa na bai iya komai ba, jahili ne. Eh, to wasu sai su gani ba daidai ba ne, kawai so ake a shaka kawai ai magana da ba sai an ce jahili ba ne. To abin da ba sa ganewa shine shi aljahalu kala biyu ne. Akwai aljahalu bi ma'ana adamul amal. Akwai aljahalu bi ma'ana adamul ilm. Muna ganewa? Idan mutum ya zamto bai da ilimi ana ce mai jahili. Idan kuma ya zamto bai aiki da ilimi ba, shi ma ana ce masa me? Jahili. Kamar yadda Ibn al-Qayyim yayi wannan bayanin, muna ganewa, yake cewa da jahalul ilmi da jahalul amal fakilahuma jahalun lughatan wa urfan wa shar'an wa haqiqatan. Muna ganewa? Wannan shine. To da haka idan mutum ya zamto ya saba ma gaskiya, wai to za a ce mishi jahili ko ba za a ce mishi jahili ba? Ko ana nufin jahili shine rashin karatu kadai? A'a, saba ma gaskiya ma jahilci ne. Muna ganewa? Akwai dalilai akan haka. Daga cikin dalilai, ka koma suratu Yusuf. Qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilina. Yake cewa ya Allah, ko qala rabbi as-sijn, ya Allah, as-sijnu ahabbu ilayya, kun ko shi yafi soyuwa a gare ni, mimma yad'unani ilai, sama da abin da suke kira na zuwa gare shi. Idan baka kauda ni gabar makircin su ba, na karkata zuwa gare su da soyayya, akun minal jahilina, zan zamto cikin marasa karatu. Me ake nufi akun minal jahilina? Ya aikata aiki me? Shine mukhalafatul haqq, saba me? Saba ma gaskiya. Mun fahimci wannan? Wannan kaji dalili na farko kenan. Sannan idan ka koma cikin suratul Baqara, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Me ake nufi da jahilci a nan? Ka ga Annabi Musa da Allah da kakin sarki mai wahayi, zaka ce faqdul ilmi ne? Ma'ana yana neman tsarin Allah kai da ya kasance cikin masu saba ma me? Ma gaskiya ko? Kaga wannan shine ake nufi da me? Da a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Haka faɗan Allah ɗaukakin sarki, innamat tawbatu ala alladhina, ko innamat tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bi jahala thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Ce sanadai kawai tuba ga waɗanda a wajen Allah ga waɗanda suka aikata mummunan aiki ne bi jahalatin. Me kenan? Bi jahala. Kenan wanda ya aikata mummunan aiki me yayi? Jahilci yayi. Thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Muna fahimta? To kun ga kenan jahilci ba rashin ilimi ba ne kaɗai ko? Haka al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaita da isnadinsa zuwa ga Mujahid cewa lilladhina ya'maluna su'a bi jahala qala man 'amila su'an khata'an aw ithman aw 'amdan fa huwa jahilun hatta naza'a min. Mun ji ko? Eh, man 'amila su'an, duk wanda aka ta wani mummunan aiki, khata'an aw ithman, kuskure yayi ko zunubi ne, aw amdan, kai ko da gangan kai ko kuskure fa kai, fa huwa jahilun, jahili ne har sai ya tumbuku gaban wannan abu. Muna ganiya? Yanzu ka kana raddin wani malami ka ce wai jahili ne, sai aka magana kuma ga karatu nan malamai suna ta bayani. Muna ganiya? Haka Ibnu Zaid yake faɗa cewa innamat tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahala, yake cewa qala al jahala kullu mri'in amila shay'an min ma'asi Allah fa huwa jahilun. Duk wanda ya aikata wani abu na sabo, menene shi? Jahili ne. To me laifin yanzu mun kalli kaman gankai mun ce jahili ne? Da dalilai nan muna ganewa? Ya aikata jahilci, me ya aikata sabo, ya zo annabi ya ce idan an gaji a huta, Li salli ahadukum nishatahu, an ce ka a zauna, an saba ma wannan hadisin. Sai kawai mu fito mu ce ai malami ne, a jahili ne, bisa waɗannan dalilan. Ba haka wata ka sami shayi ba yana bautan shaune ka lokacin ne malami ne, a'a jahili ne da wannan a waɗannan ayoyin da kuma Maganganun me? Maganganun malamai. Muna fahimta? Da haka dalilan da za a dinga nakalto maka akan cewa duk wanda ya saba ma daidai jahili ne suna da yawa. Kai, ijma'i ne na sahabbai cewa duk wanda ya saba ma daidai sunan shi me? Sunan shi jahili. Da haka mutane su kwantar da hankalinsu, domin an samu daga Abil Aliya annahu kana yuhaddithu, yana ba da labari cewa anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kanu yaqulun, sun kasance suna cewa kullu dhanbin asabahu abdun fa huwa bi jahala. Duk wani zunubi da bawa yayi sa to yayi sa ne da me? Da jahilci. Abdurrazzaq yake cewa akhbarana Ma'mar an Qatada, Qatada yake cewa ajma'a ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban annabi kaf sun yi me? Sun yi ijma'i anna kulla shay'in usiya bihi fa huwa jahala. Duk abin da aka yi sako da shi me sunan shi? Jahala, amdan kana au ghaira, da gangan aka yi ko kuma me? Ko kishiyan gangan, kuskure kenan ko? Sunan shi me? Sunan shi jahilci. Haka kai Abdullahi dan Abbas yake cewa man amila su'a fa huwa jahilun, ya ce kai min jahalatihi amalu su. Muna ganewa? Da haka duk ana bayani duk jahilai ne waɗannan mutanen. Su Shehu Ɗayar Bauchi, su Gadon Ƙaya, su Buruntun, su wane ne, su Inyasi, su Tijjani, duk jahilai ne. Faɗi ka ƙara, kana da dalilai. Muna ganewa? Wannan shine akan wannan gaban, wallahu a'la wa a'lam.
Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, ya sanya a cikin mizanin kyawawan ayyuka.